Yanzu yanzu hukumar Hizba ta tabbatar da kama matashiyar nan, ita ma ma'abociyar shafin sada zumunta na TikTok, wacce aka fi sani da Ramlat Boutique. Kamar yadda kuke gani, matashiya Ramlat kenan wadda hukumar Hizba ƙarƙashin shugaban hukumar Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa suka cafke ta, wanda suka tabbatar da kama ta a wannan dare na yau Alhamis 15 ga watan biyu na shekarar 2024. Wanda kuma aka kama ta bisa zarginta da yaɗa kalaman baɗala tare da mabambantan bidiyo da suka saba da dokoki da ka'idoji na hukumar ta Hizba. Matashiya Ramlat, wacce aka fi sani da Batik, ta kasance ɗaya daga cikin ma'abota shafin sada zumunta na TikTok wanda take wallafa mabambantan bidiyonta a wannan shafi. Wanda in za ku iya tunawa, ko kwanaki kaɗan da suka gabata, an hangi bidiyon matashiyar inda take bayyana cewar matuƙar namiji yana so ya zaman aure da ita, to tabbas sai ya bata dama ita ma ta auro abokiyar zamanta. Ma'ana dai tana auren wani mijin, kazalika hannu guda tana auren wata 'yar uwarta mace. Kamar yadda ta bayyana cikin wannan faifan bidiyon da idon ku yake gane muku, da sauran bidiyo da ke ci gaba da zagayawa a kafafen sada zumunta, wanda aka hangi Ramlat ɗin na yin kalamai makamantan haka, inda yanzu aka ta shiga hannun hukumar Hisba. Wannan da yana zuwa kwanaki 3 kenan da kama guda daga cikin ma'abota shafin na sada zumunta na TikTok, wacce aka fi sani da Murjanatu Ibrahim Kunya, ita ma kan zargin yin kalaman baɗala da kuma ƙorafi da maƙotan unguwar da take zaune suka shigar, inda tuni hukumar ta gurfanar da ita a gaban kotu, inda kuma kotun ta aike ta zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Hukumar Hizba dai ta bayyana cewar za ta ci gaba da ɗaukan matakai ɗaya bayan ɗaya akan mutanen da take zargi da aikata ayyukan baɗala a wancan shafi na TikTok. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.